Sunan huɗubar in tuna, ka tuna, ki tuna, shi ma ya tuna. Huɗubar kenan, kowa ya tuna. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya yi wa'adi ga masu haƙuri zai ba su lada ba tare da lissafi ba. Zai ba da lada ga waɗanda suka yi masa ɗa'a suka gode masa akan ni'imomin da ya yi, kuma zai dawwamar da su bisa ƙari. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah guda ɗaya, ba tare da wani shakku ba, ba tare da kokonto ba. Muna shaidawa lalle Annabi Muhammadu bawansa ne kuma manzansa ne, shugabannin manzanni, zaɓaɓɓe daga cikin manzanni, tsira da aminci su tabbata gare shi tare da alayensa da sahabbansa da tabi'ai da waɗanda suka bi shi da kyautatawa har zuwa ranar makoma tare da sallamawa. Ya ku mutane, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah Maɗaukaki, ya ku mutane. Ku sani cewa Allah lalle shi haƙuri an kasa shi gidaje gida uku. Kashi na farko shine haƙuri akan yi ma Allah ɗa'a. Ka yi haƙuri ka yi ma Allah ɗa'a don ka samu cin nasara. Na biyu, ka yi haƙuri akan saɓa ma Allah don zai cutar da kai ko a duniyarka ko a lahirarka. Na uku, ka yi haƙuri akan abin da Allah ya hukunta na ƙaddara, mummuna ne ko kyakkyawa, ka yi haƙuri akan wannan. Ya ku ‘yan uwana wajen imani, wannan duniya muna tafiya ne a cikinta, tafiya ta kamar waɗanda suke da tabbacin za su tabbata, kuma ba haka ba ne. Muna ta zare harshe da zare idanuwa da faɗace-faɗace da zage-zage kan ƙawalwalniyarta, kuma ba sa tabbata. Ka ci mutunci, in ci mutunci, a zagi wannan, a ɓata wannan saboda duniya, kuma ba za ta tabbata ba. Muna kwaɗayin yawo a duniya don mu samu abin duniya da mu samu jin daɗinta, alhali kuma jin daɗinta mai ƙarewa ne, ko ya ƙare ya barka ko kai ka ƙare ka bar shi. Muna da mantuwa, mun rafkana cikin duhu, muna ta tafiya muna neman abin da zai zamanto tattakar da za a taka shi a nan gaba. Muna gaggawa tare da samar da gaba a tsakaninmu akan wannan abin da zai zamanto tattaka. Ubangiji ya ce dukkan abin da ke bayan ƙasa bola ce, wata rana sai ya dawo bola. Ba ma fuskantar da kanmu zuwa ga ayyukan alheri. In an ma magana akan aikin alheri ba ka so, in ka ga masu alheri ma ba ka son ganin su. Wannan shine siffar halinmu a irin wannan rayuwar duniya. Kuma wannan ita ce rayukanmu, abin da muka cusa musu kuma muka gina su a kansu, har 'ya'yanmu da matanmu akan haka muke gina su. Ku zo mu yi ɗan tsayawa kaɗan, kowa ya shiga zuciyarsa da tunaninsa a wannan gurin, ya tsaya ya yi tunani. Ku shigo yanzu a yi tunani da ku cikin wannan abin da za mu ambata. Kowa ya tunatar da kansa cikin yadda ya kutsa cikin rayuwa da irin laifuffuka da yake aikatawa na zunubi don ya tara abin duniya, kuma ba sa taruwa. Ya hau bishiya ƙololuwa ta rafkana, yana can ƙololuwar rafkana, baya tunanin ma zai sauko ya tuna abin da yake bayansa ko abin da ke gabansa. Mamaki da yawan buƙata wadda zukata suke da shi wajen tunatarwa don su koma ga aikin alheri. Babu shakka rayuka sun rafkana, ba sa tunawa, suna da buƙatar a tunatar da su. Ya ku bayin Allah, wanda duk ya ji tsoron azabar Ubangiji, to babu shakka zai yi aiki don abin da yake kallonsa da nisa kuma yana kusa da shi. Wanda duk burinsa ya yi yawa, iliminsa da bautar Allahnsa za ta zama mai sauƙi, ba za ta yiwu ba. Ubangijinku bai halitta ku don wasa ba, kuma bai bar ku haka kawai ba, zai kashe ku, zai karɓe ku, kuma zai muku hisabi. Ku yi guzuri daga wannan duniyar taku abin da zai kwarinye muku baƙin cikin lahira a gobe kiyama. Ajalin kowa an sa masa, kuma in ya zo ba zai kau ba, sai ya mutu. Burin da kake da shi kuma mayaudari ne, yana yaudararka. Jana'iza tana wucewa a kanmu, muna shaida ta, muna shaida jana'iza tana wucewa a gabanmu, muna kallo ana zartar da ita, ana mata wanka gawa, ana sa mata likafani, ana fito da ita, ana mata sallah, amma ba ma girgizuwa. Har ma muna tafiya a bayanta, muna rakata, muna ɗauke da ita akan kafaɗar mu zuwa ga matattararta na ƙarshe inda za ta kwanta.
Muna ganin wadda suke jefa kallo suna hange iri daban-daban. Da yawa ma mai kewayo ya kewaya, baƙin ciki ya zama shi na wani ɗan lokaci ƙanƙan, sa'annan ya zamanto ya sake dulmiya cikin gafalar rayuwa da ayyukan zunubansa. Ya kuma abota rafkana, da yaya kake tsammanin lahira kuma baka aiki? Ya kai wanda zuciyarsa ta rafkane, da yaya kake tsammanin tuba alhali kullum kana munanan ayyuka, baka kuma sauke wajiban da suke kanka? Bone ya tabbata, bone ya sake tabbata akan irin masu wannan hali. Idan ka ba su abin duniya ba za su ƙoshi ba, in kuma ka hana su ba sa iya gamsuwa, sai sun yi surutu, saboda duniya ce kaɗai a gabansu. Suna ihu da bakinsu yadda suka ga dama don son duniya. Ya kuma abota rafkana, wannan duniya ɗin da yawa sun ba ta aminci, amma sai ta musu fuju'a, ta rabu da su kawai suka mutu. Da yawa waɗanda suka sakankance da duniya ba za su mutu ba, suna lissafin shekara da shekaru nan gaba, amma magirbinsu ya zo an girbe su. Da yawa waɗanda suke da barbaru don tara haram da samun abun da bai dace ba, duniya ta yaudare su sai da ta kai su gunda haram ɗin take kuma aka kashe su. Da yawa waɗanda suke ji da kankan ba da girman kai, ko don kuɗi ko mulki ko don ilimi ko wani abu, suka wayi gari ƙasƙantattu ne a bayan ƙasa. Duniya ta tafi ta bar su. Da yawa waɗanda suke da girman kai ta dawo da su ƙasƙantattu. Fawar duniya jujjuyawa take daga nan zuwa can. Abu mai zaƙinta sai ya dawo maka mai ɗaci. Abin da yake da daɗin kwankwada zai dawo yana da tsami da bauri. Halayyar ta iri uku ne: ko dai ta baka ni'ima, in an jima ta gusar, ko kuma ta kawo maka bala'i ta saukar maka, ko kuma musifar mutuwa ta same ka a cikin wannan hali. Ya ku mutanen rafkana, ku yawaita daga ambaton mutuwa. Da wannan ne Annabi sallallahu alaihi wasallama yi wa mutane wasiya: ku yawaita daga ambaton wacce take rusa jin daɗi, ita ce mutuwa. Babu wani ɗaya daga cikin muminai da zai tuna mutuwa face sai ya samu yalwatuwar ƙirji ne ya koma ya aiki, sai dai in ba mumini ba ne. Da yawa daga cikin rafkanannu in sun tuna mutuwa sai su samu kunci a rai. Wanda duk yake tuna mutuwa haƙiƙanin tunawa zai yi ma kansa hisabi wajen aikata ayyuka kyawawa da barin munana, kuma zai rage dogon buri. Ina rantse muku da Allah, wallahi duk wanzazzun da kuke ganin su a cikin masallaci da wajen masallaci da gidaje da kasuwanni, kowanne yayi kusa ya ƙare. Ina rantse muku da Allah, kowa ajalinsa yayi kusa ya ƙare. Ba wani ɗaya daga cikin rayayyu wanda nan gaba kaɗan mutuwa zai yi. Kuma ƙasa ba za ta gushe ba tana karɓan mutane kamar yadda muka kasance muna tafiya a kanta, haka kuma za ta dawo ta ci naman jikinmu, haka kuma za ta sha ruwan jininmu da muka tattara a cikin jikinmu, za ta tsotse shi. Kamar yadda muke tafiya a kanta, haka kuma za mu dawo a cikinta. Yadda muka ci 'ya'yan itace da ta tsirar, haka kuma za ta zo ta ci jikinmu kamar yadda muka sha 'ya'yan itace. Sa'annan kuma za mu kasance kamar yadda Allah ya faɗa. Za mu busa ƙaho, dukkan waɗanda suke sama da ƙasai sai sun mutu, sai abin da Allah ya ga dama. Sannan za mu sake busa ta ƙarshe, sannan kuma kowa zai fito tsirara ya tsaya a gaban Allah. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama wata rana ya tsaya a kan bakin kabari, ya yi kuka, ya yi kuka har sai da ya jika ƙasa da hawayensa. Sannan sai ce, ya ku ‘yan uwana, ga wannan ne kowa ya kamata ya tanadi. Sai aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wani mutum ya tambaye shi, ya ce, waye ne ya fi kowa hankali a duniya? Wa ya fi kowa hankali ya Rasulallah a duniya? Manzon Allah ya ce, wanda ya fi kowa yawan tuna mutuwa shi ya fi kowa hankali, kuma wanda ya fi kowa tanadi. Ya ce mai hankali shine wanda ya bautar da kansa a gaban Allah kuma ya yi aiki dan bayan mutuwarsa, shine dan lahirarsa. Wanda duk ya yawaita tuna mutuwa Allah sai ya girmama shi da abubuwa guda uku. Abu na farko, Allah zai arzuta shi da yawan tuba. Abu na biyu, Allah zai tuna shi, zai arzuta shi da wadatar zuci. Abu na uku, Allah zai bashi nishaɗi cikin bauta ma Allah. Wanda duk yayi watsi baya tuna mutuwa, sai Allah ya jarabce shi da abubuwa guda uku. Abu na farko, ba zai yi jinkirin tuba. Na uku, ba zai yarda da abin, na biyu kai, ba zai yarda da abin da aka bashi ba na arziki, kullum haɗama ce tattare da shi. Abu na uku kuma, zai zama mai kasala a wajen bautar Allah. Ya ishe ka, mutuwa tana yanke dukkan abin da ka sani na jin daɗi. Mai kuɗi kake ko malami kake ko sarki kake ko me kake, duniya sai mutuwa sai ta raba ka da kowa, sai ta ajiye ka a inda babu kowa sai kai kaɗai. Ita mutuwa tana yanke jin daɗi, kuma tana raba ka da jama'a, a kai ka bayan gari can aje ajiye. Kuma duk burin da kake da shi na za ka yi kaza a shekarar kaza, sai ta yanke shi, babu shi. Kuma za ta canza maka bayan wannan ƙasar, sai ta mai da kai cikinta. Sannan kuma ta mai da kai bayan da kana da kuɗi kana da arziki, sai ta mai da kai gidan kunci, babu filo, babu katifa, babu inda za a ajiye ka sai akan ƙasa. Iyalanka kuma sun gaje gidanka. Ƙasa ita ce suturarka, ita ce likafaninka. Ƙasusuwan jikinka su ne maƙwabtanka, baka da wani abu, ba wani wanda zai maka magana. Baka iya amsa kiran mai kira ko ya tsaya akan kabarinka, kuma baka jin kiran wanda yake kiranka. Waɗanda suka fi ka tsawon rai da daɗewa a duniya da ƙarfin halitta sun mutu. Waɗanda suka fi ka raya ƙasa sun mutu, sun tafi. Abin da suka yi bai wadatar da su ba, matuƙar ba su aikata aikin alheri ba. A lokacin da al'amarin Ubangiji ya zo musu, sai suka wayi gari gidajen da suka gina suka zamanto kabarurruka, dukiyarsu ta tafi ga magada, matansu suka zama zawarawa, wasu suka aure. Musifar mutuwa ta afka musu. Abinda muka yi musu wa'adi, in ji Allah, sai ya zo ya afku. Allah ya ce, kuna tsammanin na halitta ku dan wasa, kuma tsammanin ku ba za ku dawo gona ba? Ya kai bawan Allah, ka taɓa tunani ranar da za a girbe ka? Za a girbe ka ka kife ta kowane ɓangaren da aka ga dama za ka kife, kuma baka da wata dabara ta kawar da kanka, baka da ita. Sannan a lokacin da wannan bala'in ya sauka, nadama ba ta amfani. Shin ka ɗauki kanka cikin masu tuna lahira don ka bauta ma Allah, ko ka ɗauki kanka cikin 'yan duniya masu aikin saɓo da abin da suka ga dama za su yi? Hisabi yana jiranka, ko dai uquba ko mummunan sakamako ko kuma rahamar Ubangiji. Shin ka yi tanadi domin tsayawa gaban Allah? Kana da matsananciyar buƙata wajen tanadi domin tsayawarka gaban Allah, domin kai kaɗai za ka tsaya, ba mata, babu ya, babu kuɗi. Shin ka sake tunani wajen tsayawanka gaban Allah da irin raunin da kake da shi da munanan ayyukanka da gazawarka, baka da ƙarfin komai? Babu shakka bawa zai tsaya a gaban Ubangiji da talaucinsa da ƙasƙancinsa da mulkinsa da iliminsa da dukiyarsa da komai. Zai tsaya a gaban Allah da zunubansa da kurakuransa da ayyukansa. Zai tsaya a gaban wanda ya tilasta sama ta tsaya, kuma zai tsaya a gaban wanda ya tilasta ƙasa ta tsaya a yanda take. A gaban mai ƙarfi, mai rinjaye akan komai, mai tilastawa kuma mai karyawa, mai hukunci ba mai cewa dan me, wadda izza da buwaya da fawa da mulki da ƙarfi da rinjaya duka a gare shi suke. Za ka tsaya a gabansa. Zai tsaya a gaban Ubangiji, Ubangijin da babu wata ƙwayar zarra take iya ɓuya a gare shi cikin sama ko ƙasa, komin ƙarancinta ko kuma girmanta. Za ka tsaya a gaban Allah mai karɓan tuba. Bawan da zai tsaya a gaban Allah a wannan lokaci, dukkan abubuwa na alamomin ƙarfi sun rabu da shi, babu shi. Mulkinsa ya tafi, da mulkin da yake tinƙaho da shi babu shi. Fawarsa da yake tsammani babu ita, ta tafi. Wadatarsa da yake da ita babu ita. Ƙarfin da yake da shi an ƙwace. Babu abin da ya rage masa sai rauni da karɓan ƙasƙanci a wajen Ubangiji idan bai je da kyakkyawan aiki ba. Yana da matuƙar buƙata zuwa ga Ubangiji Allah mai afuwa.
Yana cewa kun zo mana ɗaiɗaikunku kamar yadda muka halitta ku ɗaiɗai da ɗaiɗai, kuma duk kun bar abin da muka baku na mulki da kuɗi da sarauta da duk abin da muka baku, kun bar shi a bayanku. Hatta matanku da 'ya'yanku kun baro su kun taho. Ba abin da ya rage muku sai hisabi akan abin da kuka yi, ko dai aljanna ko wuta. Khalifa Mahdi ya shiga masallacin manzon Allah a garin Madina. Sai duk mutane suka tashi a cikin masallacin saboda ya shigo. Sai wani malami mai bautar Allah wanda ake kiransa Ibnu Abi Zaib sai ya ƙi ya tashi, ya ci gaba da zamansa. Sai lokacin da Mahadi ya wuce, sai ɗaya daga cikin fadawan shi Mahadi sai ya gaya ma wannan malamin, ya ce, me yasa ka ƙi ka tashi saboda sarki ya shigo? Ya ce, faɗin Allah na tuna, shi yasa na ƙin tashi, ranar da dukkanmu da sarki za mu tsaya a gaban Allah, shi yasa na ƙi na tashi. Mahadi sai ya ce ma malamin, ya ishe ka haka, wannan kalmar da ka faɗa babu gashin da a jikina bai tashi ya tsaya ba saboda girmanta. A madadin ya faɗa. Saboda haka rana ce, matsaya ce wacce in an tsaya a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala, babu abin da zai amfane ka sai sallolinka da ibadarka. Dukkan wata alaƙa da wani yake ziga ka kai kaza ko kar kai kaza, ka bar kaza ko ka ƙi yin kaza, wannan alaƙar an rasa ta, babu ita. Kuma in ma'a kasancewar ko da yaushe mutum yana tare da kai, ya rabu da kai. Duk masu taimakon ka kai girman kai da ka ƙetare dokokin Allah, kai abin da ka ga dama na ta'addanci, ka tozarta wanda ka ga dama, ko dan mulki ko dan kuɗi ko dan ilimi ko dan wani abu. Jabbarai da suke kewaye da kai, waɗanda suke ingiza ka, dukkansu ba ko ɗaya. Waɗanda suka sayar da addini dan duniyarsu, dan duniyar ka ta kyau, waɗanda suka yi maka ɗa'a cikin saba ma Allah, a wannan lokacin ne za su iya gane wace igiya suka yi ta'alluki da ita, tana da ƙarfi ko ba ta da ƙarfi. Ashe sun yi ta'alluki da igiyar da ba ta da ƙarfi. Ubangiji yana cewa za ku bayyana gaba ɗayanku a gabana. Raunana waɗanda suka bi masu mulki ko suka bi masu kuɗi ko suka bi wasu malamai a matsayin girman kai da ingiza su kan munanan ayyuka, za su faɗa a gurin su ce, mun kasance muna muku biyayya, yanzu ba za ku iya wadatar da mu daga azabar da Ubangiji zai fito ba. Ka bi sarki ko ka bi mai kuɗi ko ka bi malami ko ka bi wani mutum cikin ɓata, da kanka za ka gaya ma Allah, ga mu gaban Allah, yanzu ba za ka taimaken ba ka cire ni daga cikin musifa. Zai gaya maka da kansa ya ce, ai da na shirya da kai ma ka shirya, saboda haka ba zan iya ma komai ba. Da ni da kai ko mai haƙuri ko kar mai haƙuri, gajiyawar mu ta zama a banza a yau. Matsaya ce a wajen Ubangiji wanda take yaye duk wata dabara, ba ka da ita in ba aiki kai ba. Duk wani abin da kake da shi ba zai iya bayyanuwa ba. Munafukai masu munafurci za su tozarta a wannan rana tare da cewa suna sallah tare da musulmai, domin ba sallar ce da wa'azin ne manufarsu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa za a zo da wani bawa wajen Ubangiji, sai Allah ya tambaye shi ya ce, ban girmama ka ba, ban baka mulki ba, ban baka mata ba, ban hore maka dukiya ba, ban baka abin hawa ba, ban maka kaza da kaza ba, sannan na barka kuma kana shugabanci, na ƙyale ka kana shugabanci, kana zaluntar mutane, ban maka haka ba. Allah zai tambaye shi da kansa, zai ce, kayi mun ya Allah. Sai Allah ya sake tambaye sai ya ce, kana zaton zaka gamu da ni a lokacin da kake mulki, kake abin da kaga dama, kana tsammanin zaka gamu da ni? Sai ya ce ma Allah, ya Allah, na yi imani da kai da littafinka da manzanninka, na yi sallah, na yi azumi, na yi sadaka, na yi yabo, na faffaɗi abubuwa na alheri. Allah sai ya ce, ba wani abin da yake ɓuya a gare mu a wannan gurin, komai mun san shi. Yanzu zan tada mai shaida ya yi shaida a kanka kai da kake wannan magana. Sai wannan mutumin ya tsaya ya ta tunani a cikin ransa, waye zai masa shaida? Allah sai ya ɗinke bakin shi ya rufe, sai ya ce ma cinyarsa ta yi magana, ya ce ma naman jikinsa ya yi magana, ya ce ma ƙasusuwan jikinsa ku yi magana, domin in yanke masa uzuri. Allahu akbar. Akwai magana, ka tuna, ni ma in tuna, kowa ma ya tuna, ke ma ki tuna. Matsaya ce da za a fituro da kowa a gaban Allah.
Sautuka sun yi laushi, ba sa iya magana, ba ka jin komai sai taku sab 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 kawai ana tafiya wajen Ubangiji. Dukkan fiskoki da na masu sarauta da na masu mulki da na masu kuɗi da na malamai, duk fiskoki da na talakawa, kowace ta sunkuya, ba wacce take iya magana. Ubangiji ya ce a yau duk azzalumi ya shiga uku. Muna bijiro da ku, la haula wala quwwata illa billah. Muna bijiro da ku ga gaban Ubangiji sahu sahu. Allah ya ce kun zo mana ɗaiɗai kunku yadda muka kai ku duniya ɗaiɗai. Mai ƙarfi yanzu ya tsaya babu ƙarfin, mai kuɗi ya tsaya babu kuɗin, mai mulki ya tsaya babu mulkin, talaka ya tsaya babu talaucin, kowa ya tsaya ba abin da yake gabansa sai aiki. Sai a tafo da wani mutum gaban Ubangiji tabaraka wa ta'ala, a zo da shi, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya tambaye shi a matsaya wacce take matsaya ce mai girma, gurin da kuɗi baya aiki, gurin da ƙarfi baya aiki, gurin da mulki bai aiki sai na Allah. Sai a zo da mutum, sai a tsayar da shi gaban Allah. Sai Allah ya ce na baka kuɗi, na baka, gaya mun abin da kai ma ci riba sun ninka sun ninka, amma kuma na bar su a duniya. Allah kame da ni zan zo maka da kuɗin. Allah sai ya ce nuna min abin da kai da kuɗin, nuna min abin da kai da mulkin, nuna min abin da kai da muka baka ilimin, nuna min abin da kai. Allah zai ce nuna min. Kowa zai ba da amsa da ya tara kuma ya bari. Zai roƙi Allah ya ba shi dama ya dawo ya koma masa da wannan abu. A wannan lokaci bawa babu abin da ya gabatar, babu abin da zai ce. Manzo Allah ya ce sai a tura shi kawai zuwa wuta. Matsaya ce ta ranar tashin alkiyama, Allah kaɗai ke tambaya kuma Allah kaɗai ke hisabi. Ba mai tsayawa ya ce ma Allah ga abin da za a yi, baka isa ba. Dukkan wanda ya rayu a wannan duniya ya tsaya ya yi tunani, lokaci yana ƙurewa. Ka yi tunani, tuna faɗin Allah da yake cewa mu mutane ne muna jin tsoron wani wuni mai bala'i wanda yake da wahala. Ya ku ‘yan uwana cikin addini, ya ku ‘yan uwana cikin aƙida, babu wani daga cikinmu face ya yi tunanin wannan matsayi a wurin Allah bayan mutuwarsa. Lokacin da Allah yake neman farillar da ya ɗora ma, lokacin ne zukata suke harbowa daga inda suke su zo makoshi kamar za su fita waje. A lokacin al'umma kowa sai ya durƙusa a gaban Allah da gwiwoyinsa. Tabbas masu zunubi sun tabbatar za su halaka a wannan lokaci. A wannan lokacin ne mutum yake gudu ma ɗan uwansa. A wannan lokacin ne yake gudu wa mahaifiyarsa. A wannan lokacin ne yake gudu wa matashi. A wannan lokacin ne yake gudu ma dukkan wani. A lokacin kuma ake buɗe takaddun aiki. Za ka gansu suna tashi farar a gaban mutane. Kowa tasa zai ɗauka, wani a bashi a hannun dama, wani kuma a hannun hagu. A lokacin da mai ciki take haife abin da yake cikin cikinta don jin tsoron ranar wannan tashin alkiyama din. Kaga maye akan mutane kuma ba mayen ba ne, azabar Allah ce ta yawa. Ya ƴan uwana, menene zatonmu a wannan ranar? Ya ƴan uwana cikin imani, menene zatonka kuma menene zatona a wannan lokaci? Me halina, me halinka, me halinki, me halin shi? Idan Allah bai riske mu da rahamarsa ba, ba inda za mu je. Idan Allah bai riske mu da rahamarsa ba, ba inda za mu je. Ya Allah, kai mana rahama. Da wani irin fiska za ka gamu da Allah? Alhali mutuwa tana bayyanuwa maka, kurakuranka sun yi yawa, ba ka son tuba ga zunubai. Da wani harshe za ka yi magana a gaban Allah? Wannan matsayi yana da girma. Menene amsarka a lokacin da Ubangiji yake tambaya kuma yana magana da kai babu hijabi? Bawa yana kallon Ubangiji, ko dai a bashi littafinsa ta hannun hagu ko ta hannun dama. Zai duba damansa, babu abin da ya gabatar, babu wani abu sai abin da ya gabatar. Zai duba hagun ɗinsa, babu abin da ya ga, babu abin da zai gani sai abin da ya gabatar. Idan ya duba gabansa, babu abin da zai gani sai wuta tana ci balbal.
Kowa sai an tambaye shi sha'anin rayuwarsa da yi. Yaya ka kare rayuwa? Da zinace-zinace, da luwaɗi, da maɗigo, da cutar mutane, da sata, da zagin mutane, da annamimanci, da munanan ayyuka. Da yaya ka kare rayuwarka sai ka yi bayani a gaban Allah. Yaya dukiyar da muka baka, ta ina ka same ta, kuma akan me ka ciyar da ita? Mulkin da muka baka mai kai? Sai an tambaye ka duk. Allah kai mana kyakkyawar cikawa ta nagartattun bayi masu tuba. Allah ka ba mu cikawa mai kyau ta nagartattun bayi masu tuba. Allah ka sa mu amintattu ne a ranar da za a yi firgita. Ya Allah ka sanya mu cikin waɗanda za a ba ma littafi a hannun dama. Allah Ubangiji ka sanya mu cikin waɗanda za a ɗaga darajarsu cikin darajar illiyin. Muna neman tsari daga Allah da kuma shaidan abin jefarwa. Ubangiji ya ce ka gaya musu, ya ku bayina waɗanda suka yi munana mummunan aiki a bisa karan kawunansu, kada ku ɗebe ƙauna daga rahamata, Allah yana gafarta zunubai gaba ɗaya. Malalle shi Allah mai gafara ne kuma mai tausayi. Ku koma izuwa ga Allah Ubangijinku, ku miƙa al'amarinku zuwa gare shi tun kafin azaba ta zo muku, ba za a taimake ku ba. Ku yi biyayya ga mafi kyawun abin da na saukar zuwa gare ku daga Ubangijinku tun kafin azaba ta zo muku fuju'a, alhali ba ku sani ba. Ku koma zuwa ga Allah tun kafin rai da za ta ce ya hasararta akan abin da bata yi ba na kyakkyawan aiki dangane da Ubangijinta. Wataƙila ma ta kasance cikin masu yi ma Allah ba'a da izgili. Ku tuba ma Allah tun kafin ranar da mutum zai zo ya ce da Allah ya shiryar da ni da na zama cikin masu tsoron Allah. Ka shirya tun daga yanzu. Ka tuba ma Allah, ka koma ga Allah tun kafin lokacin da zaka ga azaba ka rinka cewa da akwai komawa duniya zaka zamanto cikin masu kyautatawa. Allah ya ce ba haka ba, haƙiƙa ayoyina sun zo ma, amma ka ƙaryata su kuma kai girman kai ka zamanto daga cikin kafirai. Allah ka yi salati wa manzanka sallallahu alaihi wa sallam. Allah ka buwayar da musulunci da musulmai. Allah ka kaskantar da kafirci da kafirai. Allah ka haɗa tsakanin zukatan musulmai. Allah ka warkar da marasa lafiyar mu. Allah ka yi wa matattunmu rahama. Allah ka buɗe mana ƙofar alheri cikin sammai da kuma ƙasai. Allah ka saukar mana da albarka a cikin rayuwarmu. Allah ka saukar mana da aminci akan jihar Gombe a keɓance da kuma Najeriya gaba ɗaya. Ya Ubangijin talikai, Allah ka biya buƙatun waɗanda duk suka roƙe mu addu'a, ya Ubangijin talikai. Allah ka kasance gare mu mai tausayi da rangwame da rahama. Allah ka yi mana rahama, ya mai tausayi mai jin ƙai. Allah muna roƙonka aljannarka da abin da ke kusanta mu zuwa ga aljannarka na magana ko aiki. Allah muna neman tsari daga wuta da abin da zai kusanta mu daga wuta na magana ko aiki, ya Ubangijin talikai. Ubangiji muna roƙonka ka ba mu rabo mai kyau a wannan duniya, ka kuma ba mu rabo mai kyau a lahira, ka tseratar da mu azabar wuta. Ibadallah, qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.